Rayuwa kula don gudun matsala, girman kai wahala. Annabi ya yi hani da nuna haka. Na kira ka Allah, wani halitta, kai nike wa sallah, neman rabauta. Rabbi yo salati ga mai sabati a baga fati, Abdu Nuru zati da ahli baiti cikin salati, mataye da yayaye da sahabansa. Shehu na jingile dan umma da Shehu na Tijani, kajin hadiman dariƙa. Zan kira na a gare ku yan uwana, zan tuka na wataƙil su zo da kuna. Mu daina yin girman kai, wallahi bai da rana. Girman kai babban sabo kuma mallaki na. Annabi ya yi hani yan uwana, umarninsa za mu ɗauka. Mu bi rayuwa kula don gudun matsala, girman kai wahala. Annabi ya yi hani da nuna haka. Ga wani ɗan labari zan ba ku yan uwa, kun nutsu kun saurara ku fahimta da rayuwa. Wani mai girman kai ya tsinduma daular rayuwa, ya yi canjin tsari, halayya mara kairi, girman kai da wulakanci duka ya ɗauka. Baya ganin girman kowa, bai ganin martabar uba uwa, balle maƙota ko yan uwa. Ƙarshe Allah ya ƙwace daga martabar shi, yawan rashi na babu bai ci ya ƙoshi. Duk mai girman kai shi Allah ke yi waƙa. Mun bi rayuwa kula don gudun matsala, girman kai wahala. Halin manzon Allah shi girma ne koyi da shi. Annabi baya girman kai, baya san mai girman kai. Mun gode Allah da ka bar mu da annabi mai ceton kowa. Mun bi rayuwa a hankula don gudun matsala, girman kai wahala. Annabi ya yi hani da nuna haka. Yan uwa mu gane, gani ga wani shi ya ishi wani, tsoron mamallaki ne. Girman kai halitta ta shaidan abun Allah a duwe. Duk mai wanga hali ya je ya gyara ya zo da sauyi. Wanda ke da kyawu ya kara wanka. Na zo da nasihata mai kyau mai inganta, waƙar ga ku duba ta, ku yi fiɗar ma'anarta. Koyin ma'aiki da daɗi da daɗi, da gumbin sani zan zumuɗi zumuɗi zo. Girman kai ba shi da daɗi, ya kori ga Allah da ma'aiki. Mun bi rayuwa kula don gudun matsala, girman kai wahala. Annabi ya yi hali da nuna haka. ‘Yan uwana, mu guje girman kai kai.